Na'am, aljannatu, aljinnatu, aljunnatu. Idan aka ce aljannatu, ana nufin aljanna ko kuma lambu da fatha kenan, kamar yadda muka saba ji aljanna. Sannan idan aka ce aljinnatu da kasra, ana nufin aljana mace ko kuma jam'in aljani, aljinnatu min aljinnati wan nas. Sannan idan aka ce aljunnatu da damma, ana nufin garkuwa, garkuwa da mayaƙi ke laɓewa cikin ta sanda ake harbo kibiya ko in aka kawo sara, garkuwa kenan. Ittakhadhu aymanahum junnatan, Allah ya ce sun riƙi rantsuwoyinsu sun zama musu garkuwa. Don haka aljannatu da fatha aljanna kenan ko gona, aljinnatu aljana, aljunnatu garkuwa. Shine Alfazazi a cikin baitinsa na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jaza'u muti'ihi harirun wa jannatu. Sakamakon mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tufafin hariri ne da kuma aljanna. Fada aula kuffarin asabatku jinnatu. Ka ƙyale maganar kafirai da suke cewa wai aljana ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma huwa illa min jahannama junnatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba sai garkuwa daga shiga jahannama. Aghatha bihi Allahu alwara. Allah ya shayar da bayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa muznatu, annabi girgije. Aljannatu, aljinnatu, aljunnatu.